Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda 39 tare da kama 159. Rasha ta hana laftawa sojojin Mali takunkumai. Gwamnatin jihar Jigawa ta ƙaddamar da shirin tallafawa 'yan jihar. Jihohin Kwara, Imo, Oyo sun fara raba kayan tallafin rage raɗaɗi.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin kallo haɗi da sauraron cikakkun labaran duniya na Fara'a TV na barka da hantsi na wannan rana. Sunana Nura Muhammad. Dakarun sojin Najeriya sun yi wa 'yan ta'adda kwanton ɓauna inda suka kashe 39 daga cikinsu, tare da kama 159 a jihohin Borno da Yobe. Daraktan yaɗa labarai na shalkwatar rundunar tsaron da ke Abuja, Manjo Janar Edwin Buba ne ya bayyana hakan ga manema labarai a lokacin wani taron manema labarai a shalkwatar rundunar tsaron da ke Abuja. Manjo Janar Edwin Buba ya ce dakarun ƙasar sun sha alwashin ci gaba da fatattakar mutanen da ke yi wa zaman lafiyar ƙasar zagon ƙasa. Daraktan yaɗa labarai na hedkwatar rundunar tsaron ya ce dakarun sojin saman ƙasar sun ƙaddamar da hare-hare ta sama a gungun 'yan ta'adda a dajin Sububu da ke Kankara a jihar Katsina, tare da wargaza sansanoninsu. Ya ƙara da cewa dakarun rundunar haɗin kai da ke aiki a yankin arewa maso gabashin ƙasar sun kama manyan kwamandojin ƙungiyar Boko Haram da ISWAP a garuruwan Gwoza da Tarmuwa da ke jihohin Borno da Yobe. Manjo Janar Buba ya ce farmakin da sojojin suka kai ya tilastawa wasu 'yan ta'addan ajiye makamansu tare da kuɓutar da wasu mutane da mayaƙan suka kama da ƙwato makamai masu yawan gaske. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta kawo ƙarshen takunkuman da ta lafta wa Mali bayan Rasha ta hau kujerar naƙi domin ƙin hana sabunta takunkuman kan gwamnatin sojin ƙasar. An lafta wa Mali takunkuman ne don ladabtar da duk wanda ke da hannu wajen hana yarjejeniyar zaman lafiya ta shekara ta 2015 aiki, tare da hana isar da kayayyakin agaji cikin ƙasar, baya ga aikata laifukan take haƙƙin bil'adama da kuma jefa ƙananan yara cikin aikin soja. A cikin wannan watan ne masu sanya ido kan takunkuman Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali suka bayar da rahoton cewa dakarun Mali da abokan hulɗarsu na ƙetare ta fannin tsaro na yaɗa ta'addanci ta hanyar cin zarafin mata tare da take haƙƙoƙin bil'adama. An dai ce waɗannan abokan hulɗar Mali ba kowa ba ne face mayaƙan sojojin haya na Rasha na Wagner. Mambobi 13 na Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin da Faransa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka gabatar domin faɗaɗa takunkumai kan ƙasar Mali. To sai dai Rasha ta hau kujerar naƙi yayin da Chile ta ƙauracewa kaɗa ƙuri'ar baki ɗaya. A maimakon haka, Rasha ta dage kan cewa sai dai a laftawa Mali takunkumai na ƙarshe kuma na tsawon shekara guda kacal, wanda daga nan ba za a sake ƙaƙaba mata takunkuman ba, amma dai ba ta samu goyon bayan ƙasashe na kwamitin tsaron ba. A farkon watan Agusta ne sojojin Mali suka rubuta wa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya wata wasiƙa inda a cikinta suka buƙaci ajiye takunkuman da aka ƙaƙaba wa ƙasar ta Mali. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ƙaddamar da wani shiri da nufin tallafawa al'ummar jihar a wani yunƙuri na inganta tattalin arzikin jihar tare da ƙarfafa gwiwa don samar da sana'o'i. Yayin da yake jawabi a wurin ƙaddamar da baiwa mata 1000 jari domin dogaro da kansu, gwamnan ya ce shirin na da cikin sauye-sauyen tattalin arziki da ci gaba da gwamnatinsa ta ɓullo da su.
Ya ce gwamnatin su ta fahimci muradun al'ummar su, don haka suna buƙatar tallafa musu domin ba su damar cimma muradunsu. Gwamnan ya kuma yi kira ga mata akan irin rawar da za su iya takawa wajen haɓaka tattalin arzikin jihar. A bayyane take cewa mata na iya bakin ƙoƙarinsu wajen raino tare da inganta sana'o'i, don haka za su ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa. Muna sane da irin gudunmawar da suka bamu a lokacin yaƙin neman zaɓe da kuma bayan zaɓen, in ji gwamnan jihar ta Jigawa. A wata kuma mai kama da wannan, gwamnatocin jihohin Kwara da Imo da kuma Oyo sun fara rabon kayayyakin abinci a matsayin tallafi da nufin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur. Da yake ƙaddamar da shirin a birnin Ilorin, gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak, wanda ya samu wakilcin kakakin majalisar dokokin jihar Yakubu Ɗanladi Salihu, ya bayyana cewa kayayyakin tallafin wata hanya ce ta nuna alhini game da wato game da halin kunci da al'ummar jihar ke ciki. A nata jawabin, shugabar kwamitin rarraba tallafin na jihar Kwara, Mr. Ebunoluwumi Adebisi, ta ce za su tabbatar da an aiwatar da shirin a faɗin ƙananan hukumomi 16 domin jama'a su amfana. Gwamnatin jihar, wadda ta ce wannan shi ne kaso na farko na shirin, ta raba buhunan shinkafa kilogiram 10-10 guda 250 a yankin arewa maso tsakiyar jihar. To sai dai wasu daga cikin waɗanda suka ci moriyar tallafin sun buƙaci gwamnatin jihar da ta sake nazari kan shirin don fidda al'umma daga cikin matsin da suke ciki. Ita ma jihar Imo ta ƙaddamar da shirin raba kayan abincin wanda gwamnatin tarayya ta samar da nufin rage cire tallafin man fetur. Taron rabon tallafin, wanda ya gudana a birnin Owerri, ya samu halarcin gwamnan jihar Hope Uzodinma, wanda ya ce an kafa kwamitin ne ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jihar Cosmas Iwu domin tabbatar da tallafin ya zagaye ƙananan hukumomin jihar 27. Ya ce tallafin ya haɗa buhunan shinkafa 65,000 kuma shine kashin farko na shirin. Shi ma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ƙaddamar da rabon tallafi ga iyalai masu ƙaramin ƙarfi da ke faɗin ƙananan hukumomi 33 na jihar. Gwamnan, wanda ya ƙaddamar da shirin rabon kayan abincin a filin wasa na Oba Lamidi Adeyemi na uku da ke Oyo a ranar Alhamis, ya ce aƙalla iyalai 200,000 ne za su amfana da tallafin. To duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labarun. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran tsaf, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da tallafawar Aisha Mustapha da sauran ilahirin ɗaukacin al'ummar ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.